Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Wata mawaƙiya wadda ake kira da Hafsat Muhammad Sheka ko kuma Hafsat Karmatako ta fito ta bayyana cewa ita ce mace ta farko da ta fara yin mu'amala da kuma tarayya da Dauda Kahutu Rarara tun kafin waɗannan matan da yake tarayya da su a yanzu yana musu kyautar motoci. Hafsat Karmatako dai ta ce tun farko, tun a can shekarun baya, tun kafin Dauda Kahutu Rarara ya mallaki situdiyon kanshi ya fara yin abun duniya, bai san kowa ba. Dukkan wasu jarumai da kake gani suna tattare da shi a yanzu, da wannan matan da ke tattare da shi wanda yake wa kyautar motoci, duka bai san su ba. Hafsat ta ce ita ya sani. Ita ce mace ta farko da ta fara taya shi waƙa. A lokacin da ya zo masana'antar Kannywood zai fara waƙa, a lokacin tana yin waƙoƙin yabo ne, tana yin waƙoƙin bege. Amma a zuwan Dauda Kahutu Rarara, sai Dauda ya fara neman cewa a samu wata haziƙar jarumar mace wadda take yin waƙa domin ta riƙa taya shi yana yin waƙa. A lokacin Hafsat ta bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara ba da situdiyon kanshi, to saboda haka yana zuwa Karmatako Studio da Fasaha Studio. Ta bayyana cewa a lokacin su Abba Fasaha su ne suke yi masa kiɗa, sai kuma ya yi waƙoƙinsa. To a wannan lokacin yakan neme ta idan zai yi waƙa ta yi mishi amshi. Hafsat ta bayyana cewa tun daga wannan lokacin dai har ta daina waƙoƙin ƙasida, ta dawo take yin waƙoƙin siyasa, suna yin yawon siyasa tare da Dauda Kahutu Rarara ɗin. Ta bayyana cewa sun je wurare daban-daban irin su Sokoto, Jigawa da sauransu, da su Abuja. Ta bayyana cewa a wannan lokacin Dauda Kahutu Rarara ba biyan ta yake yi ba. Ko da wuri suka je aka yi mata kyautar kuɗi, to za ta ɗauka ta ba Dauda Kahutu Rarara ɗin ne, kuma ba za su dawo ta ce ya ɗauka ya ba ta ba. Sannan kuma a wannan lokacin ta bayyana cewa hatta da idan za a yi tafiya, idan babu kuɗin mota, to ita ce za ta samu kuɗi a yi amfani da kuɗinta a je duk inda za a je. Amma Dauda Kahutu Rarara bai taɓa yi mata wata kyauta ta wani abun a zo a gani ba har suka gama tarayyarsu da shi, har ya canza ta bayan ya gama samun ɗaukaka. Ta bayyana cewa duk wannan fiye-fiye ɗin da yake tarayya da su a yanzu mutane ne wanda ba su ma san shi ba, ba su san waye shi ba. Saboda ita da wani Malam Ahmad su ne wanda suka san Dauda Kahutu Rarara. Domin duk inda za a je, idan abin da ya shafi harkar rubuce-rubuce ne da sauransu, to da ita da Malam Ahmad su ne suke mishi rubutu, domin Malam Ahmad ɗin shi ne a matsayin manajan shi. Amma duk da cewa dai ta ɓoye Malam Ahmad ɗin, ta ƙi faɗin sunan shi yadda za a gane waye shi, sai dai kuma ta bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara a wancan lokacin duk inda za a je, inda za a yi magana ta ilimi na boko da kuma abin da ya shafi rubutu, to fa su ne suke yi mishi, domin daman shi baya iya yi, baya iya rubutu. To kuma daga lokacin da ya fara samun ɗaukaka, daga wannan lokacin ne aka fara samun bambanci, inda ya fara canza su, ya fara yin amfani da wasu mutanen na daban. Hafsat ta bayyana cewa ita dai duk wanda zai yi tarayya da Dauda Kahutu Rarara a bayanta yake. Duk wata mata da za ta samu kusanci da Dauda Kahutu Rarara a bayanta take. Wasu suna ganin cewa wannan bayanin da Hafsat ta fito ta yi yana da alaƙa da kishi da take yi na yanayin yadda aka ga Dauda Kahutu Rarara da shi da Aishatul Humaira, wadda ta kasance ta hannun daman shi a yanzu, suna yin hotuna yadda yake rungumarta da sauransu. Sai dai kuma a cikin bayanan nata za mu fahimci cewa Hafsat tana yi wa Dauda Kahutu Rarara shagube da cewa ita fa ita ce ta fara taimakon shi tun kafin ya fara tarayya da wasu mata da a yanzu shi yake taimaka musu, amma kuma duk da ta taimake shi da dama a baya, ita bai taɓa taimaka mata da komai ba. Domin a cewarta ta bayyana cewa ita a wancan lokacin kuɗin mota ma idan an nema za a yi tafiya ba a samu ba, to da kuɗinta ake amfani a je inda za a je. Kuma ta ƙara rufe maganarta da cewa idan an je an dawo kuma ba wai ma magana a ɗauki kuɗi a sallame ta ba, a'a, hatta da kuɗin da ta samo ma wanda idan an je can ɗin za a ba da a ce ita aka ba, to Dauda Kahutu Rarara take ba, shi kuma ya amshe ya sa aljihu, amma baya sallamar ta. Hafsat ta yi bayani inda kuma a cikin shaguɓen da take tana nuni da cewa Dauda Kahutu Rarara kawai ya yi amfani da ita ne ya samu ɗaukaka, amma ita bai gyara mata ba. Domin a cewarta ita ce wadda ta ɗauki ɗawainiyar shi har ya zama abin da ya zama a yanzu. Yanzu kuma yake yin amfani da damar da ya samu yana kyautatawa wasu matan na daban, ita kuma ya yi watsi da ita. Hafsat ta ci gaba da bayyana cewa lalle lallai ta yi tarayya da Dauda Kahutu Rarara tun kafin a san shi.
Tun ba a san waye shi ba. Saboda haka duk wadda za ta yi tarayya da shi a yanzu, to ta yi tarayya da shi bayan ya zama abin da ya zama ne. Saboda haka tana tarayya da shi ne saboda abin da yake da shi, abin da ya mallaka, ba don tana son ci gaban shi ba, ba kamar yadda ita ta yi tarayya da shi a baya ba. Menene ra'ayinku dangane da batun da Hafsat ta yi akan Dauda Kahutu Rarara da kuma yanayin yadda take ganin cewa abubuwan da ya faru tsakaninsu bai gyara mata ba, saboda a yanzu da ya zama wani abu ya manta da ita kwata-kwata, bai tuna da ita ba? Kuna ganin cewa abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi mata ya kyauta, ko kuma dai abin da ya yi ba daidai ba ne ba? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo.